Wato yaron nan Mahmud shine kawunsa ya zo akan maganan bikin su da yarinyar nan Zainab. To sai na nemi alfarman ƙarin sati 2 akan sati 2n da muka karɓa.
Saboda rashin imani da rashin tsoron Allah shi za ka lulluɓa akuya da fatar kura? Kai musu ungulu da kan zabo? Yarinyar da ciki kake so ka ɗauke ta ka cusa musu?
Tunda kai kana ɓoye min abin da yake faruwa, duniya kuma ta gama sani, kuma labari ya zo kunne na, kuma ni ma na gane wa idona.
Wallahi mama, wannan maganar ba gaskiya ba ne. Mahassada ne kawai suke ta turo wannan abin, amma ina da yaƙini Zainab wallahi ba za ta aikata wannan abin da kike zato ba, Allah.
Ye? Tare kuke yawo kai da ita ne?
Abin da ya sa dama nake so in ganka akan bikin Zainab. Ragowar filin nan nawa guda ɗaya da ya rage, to a ɗauka a sai da shi, sai a yi bikinta.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
A sai da fili? To wallahi ba zai yiwu ba, Sani. Haka kawai ka tona mana asiri muna zaune cikin sutura? Abin da ya rage maka ƙwaya ɗayan shi kenan shine zaka ɗauka ka salwantar da shi don mugunta?
Shin filin nan naki ne ko nawa ne?
Wallahi na yi da na sanin ka a rayuwata. Ban taɓa tunanin ɗan iska ba ne kai, mayaudari, macuci.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Anya Yusuf ko wani abu ya sha ne?
Ai yaran yanzu kullum zaka gansu kamar yaran kirki. Wallahi idan suka fita waje, abin da za su aikata kare ma ba zai ci ba.
Za a tafi aje a tattauna yadda za a zubar da ciki kenan.
Ni kuma ina tabbatar miki da cewa in dai na yi bincike na tabbatar da wannan labarin naki, to wannan auren fa ba za a yi shi ba.
Kina ji na? Idan kina da wata matsala ki gaya min. In akwai wani abu da kike ɓoye min ki gaya min gaskiya.
Layan, ba dai kai ma ka fara zargi na ba?
Wani zargi? Gashi na tabbatar da ido na shekarun jiya waccan kina ta amai. Yau ma gashi na zo na same ki kina amai. Wannan abin da kike yi fa yana nuna min da cewa kamar kina tattare da wani abu. Domin wannan laulayi ne na masu ciki.
Zainabu, Zainabu, Zainabu,